Sai yanzu ne da na tafi Saudiya mutane suka san fuskata sosai. Amma ni na da business da alhamdulillah sai dai ma in kai wani.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakin
Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Yau ma ga ma a cikin shirin Daga Bakin Ka Show, muka saba kawo muku manya-manyan baki na musamman. Sannan wannan shirin namu mai albarka, kamfanin Dairy and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Ga mu da baƙonmu ta musamman. Na san mutane da yawa sun san wannan fuskar, in ma ba ku sani ba yau za ku sake sani, za ku ji daga bakinta, sannan ku ji da me ta zo mana. Malama Khairat, bismillah, za ki mana introduce kanki kafin fara miki tambayoyi.
To jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Da farko dai sunana Khairat S Banan. Ni haifaffe Maiduguri ce, amma yanzu ina zaune a Kano saboda business dina ya dawo Kano.
Na dawo Kano. Ok. Wani irin business Khairat take? Sannan kuma ba ma wannan tambaya kamata muke, me wannan S Banan yake nufi?
So S Banan dai inkiya ce ta kakana. S ɗin Sale ne. Banan ɗin kuma inkiyarsa ne, kamar a ce da Faransai a ce banan, da Faransai ne banan ɗin, da English kuma banana ko?
Ok. Ayaba yake sayarwa ne?
Eh, irin shi dealer ne haka na ayaba a ƙasar Kamaru, ba wanda bai san shi ba.
Ok, na gane. So Malama Khairat, zan so mutane su ji irin business ɗin da Hajiya Khairat take.
So business ina, na yi business daban-daban, amma dai yanzu wanda nake kai shine ina da kamfani na S Banan Real Estate Limited.
Ok, shine irin business ɗin da yake?
Eh.
A kwana-kwanan nan muka ganki a ƙasa mai tsarki, wato Saudiya. Na ɗan bibiyi comment section ɗinki, sai irin duba da wasu bidiyo da kika, kafin mu zo kan maganin bidiyon. So sai yan comment section suke cewa a wannan Saudiyan da Khairat ta je kamar suna alakanta shi da kamar biya miki akai. So me gaskiyar wannan lamarin?
So ai ba su sani ba ne, kuma ba su san waye ni ba da yawa. Sai yanzu ne da na tafi Saudiya mutane suka san fuskata sosai. Amma ni na da business da alhamdulillah sai dai ma in kai wani.
To tambaya na na gaba. Mun ganki a ga Saudiya kin riƙe dabino, kina cewa kina neman saurayinki Balarabe ya bata ana ne. So mutane da yawa suna ganin kamar dai kin je kin kirkiri content ne kin yi. So yau muna so, yanzu muna so ki faɗa wa al'umma, ko kuma ni ma ina so na ji me gaskiyar wannan abubuwan.
To gaskiyar magana ba content ba ne. Lokacin ina so na yi hoto a wurin, so na juya na juya, ban ga irin Hausawan mu da zan gani su yi mun ba. So sai na kalle shi, shi ma yana ɗaukan hotonsa. Sai na ce mishi dan Allah ya mun hoto. To sai ya karɓi wayata ya mun hoto. Ka san su misali idan suka ga irin wani kabila a cikin su, za su dinga tambayan ka daga wani ƙasa kake, kai ma ka gaya musu. Sai na ce musu daga Najeriya nake. So irin sai ce Allah sarki. So sai irin dai hira ta muka fara dai hira da shi, bai jin Hausa, Bai jin Larabcin nashi ma kaɗan kaɗan yake ji, sai kuma Turanci.
Hausa.
To sai muka samu wuri muka zauna da shi, sai muna hira dai haka nan. Da yake inda muka fito din ba cikin harami ne ba, ta waje ne sosai, amma da yake jama'a an yi yawa, sai ake ganin kamar shige da ficen da ake kama a cikin harami ne wajen. So Ta waje amma inda ake zama a dan sha iska, a dan siya abinci da sauransu.
Wajen harami ne nan? Ta wurin Farko farko.
Farko farkon shiga.
kafin Ka shiga cikin ainihin har kafin ka da hotel hotel sun kenan.
A jikin hotel din ne ma na harami.
Ok, na gane.
Muka zauna. So sai aka yi kiran magariba dai da shi, tun misalin ƙarfe 6 muke dai wajen muke hira, muka yi sallar magariba tare, muka yi sallar isha ma, sai yake cewa mu je mu ci abinci. To muna kan Shi dai Balaraban.
Balaraban da ina ji.
So daga nan kafin mu je mu ci abincin da a cikin hirar sai yake cewa zan iya auren shi. Sai na ce mishi me zai hana? Yake cewa irin da gaskiya shi yana so na ya gani, ko ba maganar wasa ba zai aure ni. Sai na amsa mishi. So sai ce ba ni da saurayi dama, ya tambaye ni, sai na ce mishi babu. To sai muka tafi, muna za mu je wurin cin abinci, kawai sai wani Bahaushe ya gani muna tafiya, kawai sai mun magana, sai yake cewa wannan kamar Bahaushiya. Sai na ce mishi eh. To shikenan, sai yake tambaya ta hakan nan muna tare da shi. To shi kuma Kafin na juya muna tare da shi, mun je dab da gurin abincin ne, dama akwai layi a wurin. Kawai sai na neme shi sama ƙasa na rasa.
Ko kishi ya ji ko?
Eh, kishi ne. To shikenan, dama mun yi exchange number saboda shi ma na yi mishi hotuna a wayata iPhone, na tura mai a WhatsApp. To daga nan muka exchange number dama kafin mu zo wurin cin abincin tare. Ok, to daga nan sai mutumin da ya mun magana, na neme shi sama ƙasa sai na rasa shi. Na dinga neman shi a gurin na rasa. Shikenan, na samu wuri na zo na kai 30 minutes ban same shi ba. Na kira wayan sai ya ki ɗagawa. Sai can wajen awa ɗaya kawai sai na mishi magana a WhatsApp, sai na ce cewa ina ka tafi? Sai yake cewa waye wannan wanda ya ga mun tsaya muna magana da shi din? Sai na fuskanci kishi ne. Sai na ce mishi yana tambaya ta ne kawai. Sai ce min ai shi kawai shi ya wuce hotel ɗin shi, sai gobe in ya fito ma haɗu. A'a, washe gari na har irin ne ta kiran shi ma a daren da bai ɗaga ba. Washe gari sai irin na kira shi, na kira shi, shi ma bai ɗaga ba.
So ke ma dai kin fola dai, eh.
Eh, gaskiya na faɗa.
Ne ke?
Sai raina ya ɓaci, na tafi ina ta neman shi a cikin haramin ko zan gan shi a inda muka haɗin. So shine wannan bidiyon da nake cewa na fito, jama'a ku taimake ni da addu'a, ina neman Balarabe na ya ɓata, Bahaushe ya ja mun. To shine na ta irin na neme shi, ina neman shi, ina neman shi, ban gan shi ba. Shine dai irin gaskiya dai na faɗa gaskiya. Tare na siya dabino ina sadaka, Allah ya bayyana shi.
To kuma daga ƙarshe an haɗu?
Wallahi ba a haɗu ba, gashi an na dawo.
To kuma daga baya kika ƙara cewa kuma kina neman Audu.
To shi ne dai saurayi na nan da na tafi na bashi. To maganar dai ai bata yi ƙarfi ba, balantana ce na yaudare shi. To kuma kan yi biyu babu, shi ne dai kan yi 2-0.
Shine sai
Na ga dai kawai in zo in lalaba Audu dai in bashi haƙuri mu dawo.
Allah sarki. To kun ji magana da ta faɗa. To tambayar mu na gaba, akwai bidiyon ki da na gani wanda shi ma ya trending sosai, inda aka ganki da wani wanda ake ce masa Isa Pilot. Wasu suna tunanin kamar ma mahaifinki ne ko dai shi ne. Yanzu muna so ki faɗa masu sauraron mu ko in ce masu kallon mu.
Alhaji Isa Pilot.
Eh, Alhaji Isa Pilot.
Allah sarki. Eh, ni ma mutane gaskiya sun sha tambaya ta a Facebook, a Instagram da dai sauran kafafen sada zumunta da nake yi, suna ganin kamar cewa mahaifina ne ko kuma ya alakan mu da shi. To gaskiya ba mahaifina ba ne, zan ce dai uban gidana ne. Saboda mutumi ne, mutumin kirki ne. Duk wanda ya rabe shi ko ya mu'amala da shi ya san cewa mutumin kirki ne kuma mai girmama dan adam.
Masha Allah. Tambaya na na gaba, ta yaya Khairat ta fara business har ta kai yanzu tana da kamfanin real estate?
So abin da ya ja ra'ayina.
Kuma ke injiniya ce ko kuma dai kawai dai kin shiga business ɗin ne?
Gaskiya dama ina sha'awar business din. So a lokacin ba ni da kuɗi, kuɗi na bai kai in yi harkan yadda nake so 100% ba. So shi yasa na ce maka ai ina yi sana'o'i daban-daban kafin na faɗa harkan. Da muna tura kaya ne daga nan Chadi, Kamaru, Sudan. Muna tura kaya a motoci. So daga baya kuma sai na raba kafa. Har yanzu ina yin waccan din ma. Sannan kuma ina yin wannan na kamfanin na ga na buɗe, ya kamata in sake buɗe wani business a nan Kano. Zaman na ma da ya riƙe ni a Kano, saboda kayayyakin da muke siya duka a nan Kano ne ake siyarwa.
Na gani.
Kwari, Ƙofar Ruwa da dai sauransu kasuwanni. So ina zuwa daga Maiduguri muna komawa. So har ya zama to tun da akwai kanwar babata a nan Kano, sai na zauna a wurinta, sai nake siyan kayan da yake da yayuna muke business din.
Na gani.
So sai Allah ya zama na anan ko ni nake siyan kayan kuma ina turawa.
Khairat ta taɓa aure?
Ban taɓa aure ba.
Da ki taɓa aure ba.
Eh.
So yanzu idan aka ce a Khairat ta zaɓi, dole sai in za ta yi aure ba za ta auri kowa ba sai dai ta ɗauki mutum ɗaya a TikTok. Wa za ki aura?
A TikTok?
A ce ba za ki taɓa aure ba sai dai ki auri mutum ɗaya a TikTok. Shi ne za ki iya aure. So wannan namijin za ki iya aura mutum ɗaya ɗan TikTok ɗin nan.
Ɗan TikTok.
Mutum ɗaya a TikTok. A ce ba za ki auri kowa ba sai mutum ɗaya a TikTok.
A TikTok.
Eh, wannan namijin ne kika ga za ki iya zama aure da shi?
Kai Abdul.
Ki dai duba dai, ya dai suna da yawa dai mazan nan ne.
Kai. Ai kaga Abdul, ba wani yin TikTok nake sosai ba ma an ba yanzu ba.
Kafin ki bani excuse kawai ki an samu tambaya. Dole dai kin san suna da yawa ai.
Kai.
Ni kuma.
Kai zan iya aure.
Ni ai ina da aure.
To ai ka ce in zaɓa.
Eh.
To ni kuma a TikTok ba ma wanda muke irin.
Ai ba kawai misali wanda kawai kike crushing, wanda maybe irin kin ga kin yaba da hankalinsa, like irin ko da zai kina ganin shi innocent face, like something like that, irin dai wanda ya ga maybe yana content ne ko na faɗakarwa wani, ko kuma yana dai wani abu wanda baya rubbish, ko kuma ma maybe mai rubbish ɗin ma kike so, kin ga ai is different.
Abdul.
Eh.
To ai na ce
Ana samun natsuwa da ƙarin soyayya tsakanin iyali da dangi a lokacin da ake cin abincin dare, musamman abincin da aka yi amfani da ɗanɗanon Dahir Kori. Dahir Kori yana ƙara danƙon shakuwa da kuma kaifafa basirar yara. Uwar gida, kina son kowane girkin ki ya zama na musamman? To ki yi amfani da Dahir Kori domin yana da wani sirri na musamman. Yana sa ɗanɗanon girki, yana sa girki ya yi daɗi, yana saka ƙanshin girki. Hakika ni da iyalina mun yarda da ɗanɗanon Dahir Kori.
Tabbas ba zan taɓa iya girki ba tare da Dahir Kori. Dahir Kori shine zaɓin.
Dahir Kori shine sirrin fitar mata kunya a duniyar girki.
Kai ɗin dai kai kawai.
Ni ɗin. To, tambaya na gaba. Yanzu a cikin irin sana'o'in da kika yi, wata sana'a ce ta fara baki wahala?
Sana'ar da ta fara bani wahala? So gaskiya kai. Gaskiya ni dai duk abin da zan yi daman kafin na yi, ina roƙon Allah akan ya min jagora akai.
Eh, kowanne
Gaskiya kowanne ya zo min da sauƙi, alhamdulillah.
To masha Allah. A cikin TikTok wa ake burge ki?
Mata ko maza?
Mata da namiji.
To a maza dai Kawuwa.
To a mata?
A mata Fatiha Cutie Taya.
Namiji ɗaya a Kannywood, ɗaya ɗaya mace ɗaya a Kannywood.
A Kannywood? To maganar dai gaskiya a Kannywood, Nafisa Abdullahi.
Tana burge ki?
Tana burge ni sosai.
To sai kuma namijin.
Adamu.
Adamu.
Baba Ado.
Baba Ado yana burge ki irin acting ɗin shi ko character ɗin shi, something like that, suna suna burge ki.
Sosai. Sosai. Sosai.
Bayan kin tsinci kanki a cikin kin bar kamar Maiduguri, kin zo kina harkar business a Kano, kin samu wani ƙalubale daga wurin yan uwa, abokanai, family da sauransu?
Eh, ka san kowane sha'ani na duniya yanzu dole sai ka samu ƙalubale a ciki. So kawai sai dai kai addu'a ka ci gaba kuma da abin da kake ganin zai maka.
To a tambaya na na ƙarshe, a matsayin ki na wanda ke da experience akan irin harkar business, kuma kin ga dai kowa yanzu mutum a cikin mutane 100, 99.9 suna sha'awar business. Zaki ga kowa ya ce business, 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 business. So like irin wani shawara zaki bawa irin masu sha'awar yin business? Me za su sa ku kuma irin wani abu kika riƙe har kika samu gaci, har kika samu irin kika kai matsayin da ke ciki yanzu?
Eh, gaskiya dai musamman matanmu na yanzu suna da gasa a business. Ƙawarki tana sai da abaya, ke ma kin buɗe abaya. Wane ne kin ga yana sai da abaya yana ciniki, ke ma kin zo kin buɗe harkan abaya. So sana'an wani ba na wani ba ne. Kar ka yi sana'a don gasa, kar ka yi sana'a don wani yana cin riba, mai bi kai ba nan abincin ka yake ba.
Haka ne.
Ka nemi sana'an da bai yi yawa ba ka yi, ko kuma ka ƙirƙiri naka sana'an ka yi. Ina ganin kaman da ana yin haka da abubuwan zai yi successful yadda ake so.
To muna godiya da amsar gayyatar mu da kika yi, kuma idan yiwuwar yan comment section sun sai mu ƙara dawo da ku, kun san sai da su, so yan comment section suna zuba capacity.
ai Duniya ne.
Na ƙara tsorata da mutanen comment section.
Yan comment section ina ƙaunar sa ai ni ba.
To muna godiya da amsar gayyatar mu da kai, kuma muna godiya da masu kallon shirye-shiryen mu. Na ga na manta na cewa gaifan a sosai na Daga Bakin Ka Show wanda muke sa a Abdul TV. Muna godiya.